To fa, wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun an saki bidiyon tsiraicin wata jarumar TikTok. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, jiya kamar wannan lokaci muka wayi gari da wani faifan bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta na wata wadda ake zargin cewar lalle jarumar TikTok ne. Bayan sun je sun gama iskancinsu, saurayinta ya ci amanarta, inda ya saki wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta. Sai dai sakin wannan faifan bidiyo ya tada hazo matuƙa, inda kowa yake fitowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Kuma irin waɗannan abin da 'yan mata suke ko da wane lokaci, lalle suna yi ne kawai domin su samu kuɗi, kuma ba su duba shin idan sun yi wannan faifan bidiyo, shin wani illa ne zai iya biyowa baya. To amma da duk abin da a ce mutum zai yi in dai mara kyau ne, yakan duba cewar yanzu ko da yana tunanin Allah zai rufa mai asiri, to idan kuma an samu akasi Allah bai rufa mai asiri ba, to nan a duniya kenan ma wannan faifan bidiyo ya fita, shin menene zai biyo baya? To ni ina ganin da masu irin waɗannan abubuwan lalle ba za su taɓa yin sa ba. Sai dai bayan wannan cece-kuce da ake ta yi, akwai wasu mata wanda su ma suka saki wani faifan bidiyo, a cikinsa suke ba 'yan uwansu mata shawara masu irin wannan harƙalla mara kyau, cewar in ya zama dole lalle su yi wannan faifan bidiyo su tura ma saurayinsu, to lalle kar su sake su ɗauki hoton fuskansu. Duk da dai su ma matan sun ba da shawara cewar in fa ya zama dole kenan, in ko bai zama dole ba, farin wannan bidiyon shine ya fi alkhairi. Kuma da dama da kake gani, tunda aka ce yanzu kafafen sada zumunta ya zo, da dama mutanenmu suna amfani da waɗannan abubuwa suna zaluntar 'yan uwansu. Wani faifan bidiyo na tsiraici za ka ga ita kanta yarinyar da aka ɗauki wannan faifan bidiyo ba ta san lalle an ɗauki faifan bidiyon ba, ita ma za ta wayi gari ne kawai ta ga an sake shi a kafafen sada zumunta. Na farko, wasu samarin idan sun ɗauki irin wannan faifan bidiyo, lalle suka mai da shi ne hanyar neman kuɗi wajen waɗannan 'yan mata, inda lalle za a dinga matsa miki cewar ki ba da miliyan 2 ko miliyan 3, ya danganta da yanayin abin da kike samu. Sannan a dinga miki barazana, in fa baki ba da wannan kuɗi ba, to za a saki wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta. Haka ga za ka ga yarinya ta shiga ta fita, ta dinga ɗaukar kuɗi tana ba irin wannan samari wanda suka riƙe bidiyon tsiraicinta domin kar su sake shi a kafafen sada zumunta, wanda kuma a ƙarshe duk abin da ta mallaka sai ya ƙare, kuma daga baya ka ga wannan faifan bidiyo ya fita a kafafen sada zumunta. Domin in har ka san cewar irin wannan abu abun kunya ne, wanda idan ka aikata shi kai da kanka tun a nan duniya ba ka son ka ga an saki irin wannan faifan bidiyo, to kaga bai kamata a ce lalle ka aikata shi ba. Domin kaga irin wannan salon faifan bidiyo da ake saki yanzu a kafafen sada zumunta, wanda wani lokaci in an saki wannan faifan bidiyo, ba wai iya wanda ya sake shi abin yake damunsa ba, domin shi wanda ya saki faifan bidiyo asali shi kusan zai ce shi a tunaninsa bai da wata matsala, amma dai wanda aka ga hotonsa a cikin wannan bidiyo lalle shi ya fi kowa shiga matsala. Na farko, ita yanzu yarinyan jama'a za su dinga zaginta, a dinga kiranta da 'yar iska, ƙarfi da yaji, sannan kuma a zagi iyayenta, a zagi ƙannenta, a zagi 'yan uwanta, kai hatta 'yan uwanta na addinin Musulunci idan musulma ce, lalle duk sai an fito an zage su, ganin cewar lalle wannan abu da aka yi ba abu ne wanda ya dace ba. Abin da zai baka haushi shine kuma da dama su jaruman TikTok lalle ana samun irin waɗannan bidiyoyin nasu idan sun je sun iskanci su da maza, daga baya sai su zo su sake shi a kafafen sada zumunta, wanda kuma mafi yawanci masu sakin bidiyon lalle ba da amincewar mazan suke yin haka ba. Kuma shi ma matsalar irin wannan bidiyon, idan fa ka sake shi, to sai shekara 1000 yana nan a kafafen sada zumunta bai goge ba, domin kai har zaka gama rayuwanka, ‘'ya'yanka su gama, jikokinka su gama, wannan faifan bidiyo yana nan yana yawo bai goge ba. Kuma mutanenmu za ka ga duk wani aikin alkhairi da mutum yake yi, da zaran ya mutu za ka ga wannan aikin alkhairin an manta da shi, wani ma ba za a ƙara tunawa da shi a rayuwa ba. To amma in ka yi wani abin sharri, to za ka ga wannan abin sharrin shi ba a mancewa da shi, shi za a ɗauko a dinga yaɗawa. Yanzu ku duba da wata jarumar TikTok wadda ta rasu kwanakin baya, wadda ake kiranta da Zee Lagos, kowa da ya ga irin abin da ya faru. Wannan jarumar TikTok 'yar gidan gala Tunda ta rasu aka dinga ɗauko bidiyoyinta ana yaɗawa a kafafen sada zumunta na irin raye-rayen da take wanda ba su dace ba, wanda kuma daga baya ma baccin ta rasu gidan iyayenta ba a sani ba, da ƙyar ne aka yi ta bincike aka gano gidan iyayenta, wanda kuma kwata-kwata a wannan lokaci ma bai kamata lalle a ce an kai ta gidan iyayenta ba, tunda lokacin da take da rai ne ya kamata lalle a yi mata wa'azi a ce ta koma gidan iyayenta, to ba bayan ta riga ta mutu ba, tunda ko da an kai musu gawar babu wani amfanin kai musu wannan gawa, tunda guri yanzu ya riga ya ƙure mata, ta riga ta koma ga Allah. Allah kawai shi dai ya san hukuncin kowa. Sai dai tun a nan duniya duk wanda yake yin abu mai kyau ya riga ya san mai kyau yake aikatawa, sannan kuma duk wanda yake yin abu mara kyau to shi ma fa ya riga ya san cewar abu mara kyau yake aikatawa. Kowa ya riga ya sani, in yayi mai kyau ya sani, in ma yayi mara kyau ya sani. To amma abin da zai baka haushi, mafi yawanci su irin waɗannan mutane masu yaudarar 'yan mata suna sakin wannan faifan bidiyo, su a haka fa suna ɗaukar kansu cewar su mutanen kirki ne, sannan kuma waɗancan 'yan mata suna ɗaukar cewa su 'yan iska ne, wanda kuma a zahiri ba wa 'yan matan ba ne 'yan iska, su da suke ɗaukan wannan bidiyo lallai suna sakin shi a kafafen sada zumunta, babu cikakkun 'yan iska wanda ya wuce su. Domin ko da wani lokaci bai kamata lallai a ce kun je kun yi abu na cikin sirri ba wanda babu wanda ya sani da kai sai ita sai Allah, amma saboda tsabar cin mutunci ka ɗauko wannan faifan bidiyo lalle ka sake shi a kafafen sada zumunta. Kuma mafi yawanci ba su ɗaya ba su biyu ba, wayannan 'yan mata ana ba su shawara cewa lalle su guji yin irin wayannan abubuwa, ba abu ne wanda ya dace ba. To amma yanzu mutanenmu lalle su rufe ido, dole sai sun samu kuɗi. Su maza mafi yawanci za ga abin da ke saurin kawo ƙarshen su a wannan lokaci, musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, wannan harka da ake na garkuwa da mutane, su maza za ga suna da dofa ne su shiga wannan harka domin su samu kuɗi. Su kuma mata sun yi suna ne ɓangaren sakin bidiyon tsaraicin, domin za ga ko a kafafen sada zumunta ƙiri da muzu wasu abubuwan da suke kai da ka gani kai ka san ba abu ne wanda ya dace ba, kuma duk suna haka ne lallai su nemi mabiya. Da ka ga lokacin muna yara ƙanana za ka ga akwai gidajen karuwai wanda mafi yawanci za ka ga kuma 'ya'yan Hausawa ne a ciki. To amma a wannan zamani za ka ga duk irin wannan gidaje lallai gwamnati ta riga ta rushe su. To maimakon da aka rushe su ana tunanin shikenan an daina aikin matsala, to amma kuma har yanzu ba a daina yi ba, tunda yanzu abin ya dawo kafafen sada zumunta. Maimakon da can gidan karuwai wanda za a ɗauki 1,000 ko 2,000 a ba budurwa, to yanzu tana kafafen sada zumunta sai kaga an ɗauki kyautar mota ko gida an bata, sannan kuma kai baka isa ka fito ka ce mata karuwa ba, tunda lallai baka kama ta da wanda suke wannan iskancin ba. Yanzu duk da wannan faifan bidiyo lallai da aka saki yanzu a kafafen sada zumunta yana yawo, yanzu idan ka ce wannan yarinya karuwa baka kawo kuma shaida ba, to a ƙarshe lallai zaka sha wahala matuƙa. Dole dai wani abun kana ji kana gani sai dai ka shiru da bakinka, domin yanzu dai wannan faifan bidiyo yanzu ita wannan yarinyar ta jefa kanta cikin wani hali. Kuma idan ba ku manta ba, akwai wata ƴar wasan Hausa wacce ta fara sakin faifan bidiyon tsiraicinta, wanda tun kafin ma lokacin a samu kafafen sada zumunta irin haka, wanda dai a wannan lokaci lallai kowa san akwai wayoyi. Lokacin da ta saki wannan faifan bidiyo shi ma haka aka dinga yaɗa wannan faifan bidiyo, wanda kuma lallai ta riga ta aure, wanda kuma har yanzu wannan bidiyo kusan shekaru 20 kenan, amma yanzu wannan faifan bidiyo lallai bai goge ba. Ƴaƴanta sai sun ga wannan bidiyo, jikokinta sai sun gani, tattaɓa kunnenta sai sun gani, ba kuma zai taɓa gogewa a idon mutane ba. Amma ni ya tabbatar da a ce aikin alkhairi ne ta yi daga wancan lokaci zuwa yanzu, da tuni an manta da ita. To amma da yake aiki ne irin wannan mara kyau, to wannan ba za a taɓa manta da shi ba. Kuma musamman kafafen sada zumunta nan namu, za ka ga idan da za ka buɗe shafi ka shekara 50 kana wa'azi a kafafen sada zumunta, duk wannan wa'azin naka da ake kallo, da lokaci ɗaya za a saki wani faifan bidiyo naka irin wannan wanda bai dace ba, to lokaci ɗaya za ka ga duk wancan abun da kai jama'a sun lalata shi. Wannan abun shi za a ɗauko a dinga tallatawa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan hoton da yawa an gan shi yana kewayawa kafafen sadarwa daban-daban. So irin wannan guraren ban yin magana. So maganar da zan yi a nan guraren kamar tambihi ne da kuma tsoratarwa. Lalle lalle tsoratarwar nan kuma ta dole ce. Misali, shi da ake zagi ma ake ya ci amana, ya tozarta, yi kaza yi kaza. Tabbas yana da laifin bayyana wannan bidiyo. Amma akwai abu biyu zuwa uku da zan gaya muku. Duk lokacin da irin wannan bidiyo ya fita, sai in dai akwai riga jikin ita macen, to za ku ga yadin rariya ne ɗan mara nauyi. Me yasa haka? Sun san inda za a je ya fi daɗin sawa. Akwai bidiyon da ya fita shekara za ta kai 2 ne ko da ɗan wani abu na wata yarinya 'yar Jigawa Dutse, wadda shi ya ma mutu gayan a Abuja. Rigar rariya ce a jikinta. Kalar rigar rariyan nan kamar omo blue, kamar light blue. Kun gane? Yadi rariya ɗan mara nauyi, to galibi irin shi suke sawa. Kenan in suka sa shi za su je ko ina ba tare da ya takura masu ba, sun san ina za a je.
Sannan da yawa kuma ma sun ce bidiyon huɗu ne, wasu sun ce biyar ne. Sannan mu aje wannan gehe mu koma cikin Alƙur'ani mai girma. Ya Allah subhanahu wata'ala ce: "Azzaniyati wazzani fajlidu kullu wahidan minhuma mi'at jilda." A fara zane mace mazinaciya in ba su da aure kenan, bulala 80 a shari'ar musulunci fa. In an zane ta sannan sai a zane namiji, saboda me? Mace he da sahalewar ta fa. Kun gane ko? Kamar yanzu ka riƙe allura haka da ake ɗinki, ɗinkin hula. Kowa ya san allurar da ake ɗinki hula, ana ɗinkin kaya da ita. In ka riƙe a hannunka, wani aka miƙa mai zare, duk ƙoƙarin shi, duk wayan shi, ba sai ya taɓa ka ba, kawai ya sa wannan zaren cikin ƙofar alluran nan. Kai kuma a ce kakka yadda ya sanya, za a baka miliyan 5. Kun ga ba zai taɓa sa zaren nan ba, saboda di zare ko da hannunka ne sai ka riƙe a hankali. To babu ta yanda za a yi a ce yi mata dole. To ku haɗa su kawai, duk masu laihi ne. Laihin shi da ya fito bayyana wannan bidiyon. Kuma sannan tsoratarwar da zan yi muku ku mata, wanda in ba ku wannan harkai, ko da wasa ka a ruɗe ki ko da kuɗi ki fara. Yanzu na riga ta ce nan akwai kyamarar da zaka makale ta nan tamkar maɓalli. Kun gane? Zamani ya zo fiye da yadda ba ku tunani. Akwai kyamarar da a jikin biro take, ba za ku ganta ba ne. Akwai kyamar da za a iya makale ta jikin gefen hula, saboda in kuka kalli tsarin bidiyon ma ai ɗaukar sama ne. So saboda haka kuma shi amana da bai riƙe ba, to ai amana ba ta riƙuwa irin nan gurin. Duk wanda ya ci amana Allah subhanahu wata'ala shine lambuwan, babu wata amana ba da ba zai iya bari ba. Shi yasa za ka ga duk fasiki garanti ne ko fasika akwai sata. Misali ne zan muku: macen da za ta je ta fasikanci a hotel ko wani guri, ba zai yiwu ta ga kuɗin wannan ba ba tare da idan shi ba ta ba su, sai ta ɗebe su. Dama guri ne wanda mutum bai fara wannan al'amari sai an cire masa imaninsa an aje gehe ɗaya. Kamar ɓarawo ne, shi ma ɓarawo ba zai sata ba sai an cire mai imani. To duk wanda ba imani jikin shi mai ba zai iya aikata ba. So saboda haka Ubangiji Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Akwai aya Alƙur'ani ma da take cewa azzani la yankihu illa, ayar dai tana ɗan shige mun, amma dai a ƙarshen ta wa hurmu zalunka alal mu'minin. To wannan aya in dai ka riƙe ta ka san fassarar ta, to duk sanda kake wa mace, in dai ka san mata taɓa yin zina, haƙura za ka yi da ita. Mazinaci, yanda ayat take fassarawa, mazinaci bai aure da uwarsa mazinaciya. Duk sanda kike ma namiji, ku mata, kai idan ke rihe, in dai kin san fasiki ne ki ƙyale shi. Wa hurma zalika alal mu'minin, an haramta ma mumuni ya aure mazinaci. So amma akwai jarabawa, akwai kaddara da garanti mace bata taɓa yin zina ba kuma Allah zai jarabce ta ta aure mai zina. In bata sani ba fa kenan ba ta da laifi. Da yawa wasu in suna ganin wata bata taɓa zina ba ta aure mai zina, sai a rinka cewa ai ita ma mazinaciyar ne, sai a rinka kawo wannan ai mazinaci bai aure da uwar shi mazinaciya. Akwai jarabi. Akwai wanda bai taɓa yin zina ba, kaddara za ta sa ya auri wadda take zina, kawai bai sani ba. Kenan kun ga duk laihin da baka sani ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Wanda ayan nan take magana, idan dai har ka sani, to ba za ka aura ba. Da Allah duk wanda ya sani wance fasika ce, ta je can te kaza, ta je can, ta bayyana mabayyaniyar fasika, dan Allah zai aure ta? To a irin nan ne aka ce in fasikin ne zai ga ba komai ba ne ba, sai je aura. So Allah shirye da mu baki ɗaya. Kuma sannan shi lamarin nan fa ba ƙarami ba ne ba. Eh, ba ƙarami ba ne ba. Duk wannan fa shi yasa aka ce fa sai ka kawo shaidu fa guda huɗu, turmi da taɓarya sun gani, sannan fa ai ma mutum bulalar da nan ma fa. In kai kaɗai ka gani, to ka ja bakin ka kai shiru. A nan ɓangaren ma wanda ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nashi. To irin wannan abu da ya zo social media, ni kaina ban gasgata ba, tunda hoto ne muka gani kuma ɗan bidiyo ne iya sama ga kuma riga. So amma ba mu gasgata ba. Ni dai na yi amfani da wannan ne mana nasiha. Allah ya ƙara shirye da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairin minha. Wato tashi na na shiga social media ɗin nan, sai nake cin karo da hotunan wannan yarinyar gata. Hotunan ta sun yi viral sosai a social media. Da na ci gaba da scrolling, sai na coming across one of her video da take having sex da wani koma waye, I don't know. Amma dai an ce wannan yaron gashi nan, shi kuma da na kafe muku shine wanda ya saka bidiyon nata, shine wanda ya saki bidiyon nata a social media. Na farko nasihar da zan yi shine, wato mata da yawa suna wannan gangancin da sakakin, domin wasu da yawa da saninsu ake yin bidiyo ɗin. Soyayya ta yi daɗi, ana cikin shagali, Sai a dinga irin ɗaukar bidiyon nan da wasa da waye da waye. Na rantse da girman zatin Allah, duk namijin da ya ɗau bidiyon ki kuna cikin wannan situation ɗin, to wallahi ki sani cewa na farko yana da manufa na ɗaukan wannan bidiyon, na biyu ba zai taɓa goge shi ba, kuma na uku wallahi sai an cimma wannan gaɓar da sai ya tona miki asiri, sai ya tozarta ki, sai ya wulaƙanta ki, sai ya kunyata ki. Saboda ai babu ma dalilin ma yin bidiyo misali. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da har ku ba ku ji tsoron Allah da ya halicce ku ba, kuka je kuka afka wannan ta'asar, to me kuma ya saura? Ai daman shi hukunci na irin wannan barnar dole sai ya zo a form guda biyu, in two forms. Dole sai ya zo, ko ki girba a duniya da lahira, ko kuma Allah ya barka kai ta shagalinka a nan duniya din. Wallahi in baka tuba ba, za ka je ka samu Allah sai ya maka hukunci na abin da ka aikata din. To kin ga ke watakila wannan ya zama miki sanadi da izina, is a lesson, great lesson to you, na da zaki tubar mu Allah Subhanahu wata'ala. Yanzu ya zubar miki da mutunci, ya zubar miki da mutuncin iyayenki, ya zubar da mutuncin yan uwanki, ya zubar da mutuncin gabaki ɗaya ahalinki. Yanzu duk inda babanki ya shiga idan yana raye, za a kalle shi a ce yarka kaza, ga bidiyon ta nan yana yawo na zina a kafafen sadarwa. Idan yayyanki da ƙannanki suka fita cikin abokanai, cikin al'umma, za a yi amfani da wannan bidiyo ɗin a ci mutuncinsu. Idan mahaifiyarki ta fita, za a yi amfani da wannan bidiyon a ci mutuncinta. Hatta ƙawayenki ba su tsira ba, sai an ce ƙawarsu kaza, balantana kuma ke kanki. Saboda haka wannan abin ba wai ke kaɗai kika zubar wa da mutunci ba, a'a, har dukkanin wanda ya san ki a duniya kin zubar da mutuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malam, idan aka ce kar a yi abu a musulunci, to gane akwai wato abubuwa da yawa da za su biyo wannan aikata abin da kai da aka ce kar ka aikata shi ba abu ne mai kyau ba. Yanzu to bari in gaya miki the worst part of it: hatta 'ya'yan da zaki haifa a nan gaba, kin ga ba su zo duniya ba, to idan sun zo din ko nan da shekara nawa ne, wannan abin ba zai taɓa gogewa ba. Sai an ci mutuncin 'ya'yanki da shi, ba 'ya'yanki ba, 'ya'yan da 'ya'yanki ma za su haifa, wato jikokin kenan, sai an ci mutuncinsu da wannan abin. Wannan abin bai taɓa gogewa ba for entire generation ɗinki. Dalata namijin da zai aure ki, idan mijin ya aure ki, shi ma 'yan uwansa sai an ce matar yayanku ko matar ƙaninku kaza. Gaba ɗaya rayuwar kin lalata, generation ɗin gaba ɗaya lalace. Sannan ya kamata da Allah, wato mazan da suke irin wannan iskancin su ɗauki bidiyon yaran da suka amince musu su zo su yada. Na farko ku sani cewa dan na ga 'yan kudu ɗin nan suna ta ɗauka suna cewa muna da awar musulmi ne mu, amma kaza. Saboda haka idan kun yada irin wannan abun, bayan kun ci mutuncin kanku, kun ci zarafin kanku, kuna ganin cewa kamar ai ku ba ku fito a bidiyon ba wani abu, ku sani cewa akwai hukunci. Na farko, kun yada barna, Allah zai muku hukunci sakamakon wannan barnar da kuka yada, domin barna hani ake yi da ita, ba yada ta ake yi ba. Na biyu, kun ci mutuncin addininku na musulunci, domin idan muka kalli abin da 'yan kudu ko kiristocin nan suke faɗa akan wannan bidiyon, to kun tozarta addinin musulunci, kuma Allah zai muku hukunci dai da abin nan na kuka yi. Kuma wannan abin da kuka yi na tozarta yarinyar wani tare kai da ita, kai wannan yaron tare kuka yi wannan abin da ita, kai wannan abin da ka zo tare da ka ci mutuncinta, ina mai tabbatar maka wannan iya nata kenan. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka saurari yadda rayuwarka za ta ɗaiɗaice, za ta lalace, yadda zaka bankaɗe, babu wani abu da zaka cimma a rayuwarka na kirki. Wallahi sai ka lalace a rayuwa, saboda wannan zaluncin da kai mata zalunci ne, Allah ba zai bar shi ba. Wannan laifin zina da kuka yi daban, laifin kuma wulaƙanta ta da tozarta ta da cin mutuncin da kai a idon duniya da lalata wa entire generation ɗinta suna da kai, to wallahi sai Allah ya maka mummunan sakamako akan wannan. Allah sai ya ɗaukar mata, sai ya mata sakayya akan wannan. Wancan laifin da aka aikata daban, shi ma kuma wannan cin zarafinta da kai daban shi ma. Saboda haka Allah ya sa wannan ya zama izina ga mata, musamman mata waɗanda ba fa a ɗan iskan namiji sai dai a iskan mace. Domin idan ke baki tashi kin je inda yake ba, idan baki bashi kan naki ba, idan baki biye masa ba, ba zai zo miki fyaɗe ba, ba zai zo ya kama ki ta ƙarfin tsiya ba.
Saboda haka mata, mata, you have to be very very careful wallahi a rayuwar nan. Maza, they are just using you, they are just suna amfani da ku ne kawai. Yanzu an ce zo ya aure ki, bai taba auren ki ba. In an ce shi ya zo ya aure ki, bai taba auren ki ba. Ya fi ƙarfin auren ki, ya riga ya lalata miki rayuwa ne kawai. Allah ya sauke.
Jama'a, duk kun ji bayanan wannan bawan Allahn da muka sa muku, wanda kuma duk abin da yake faɗa akan wannan yarinyan shine magana na gaskiya. Shi wannan faifan bidiyo ba wai iya yanzu ne matsalan shi take ba, a'a, sai nan shekaru masu zuwa nan gaba, domin yanzu sai an samu shekara 5 ko sama da haka za ka ga mutane sun ƙara dawo da wannan faifan bidiyo kafafen sada zumunta, wanda kuma da zaran an dawo da shi, wani ma a lokacin bai da waya a hannunsa, wani ma bai fara hawa kafafen sada zumunta ba, shi a lokacin zai fara ganin sa. Kuma idan an ce sabo ne, shi kaga a lokacin zai da cewar sabo ne, domin shi haka duniya yake. Kai za ka san abu sama da shekaru 50, shi kuma lokacin ba a haifi wani ba, a lokacin za a haife shi, lokacin zai taso ya girma, to shi a gurinsa zai ga wannan abun lalle a matsayin sabo ne. Musamman kuma shi abu irin mara kyau irin wannan, wani lokaci ma za ka ga wani ɗaukaka ce ta zo maka ko wata nasara a rayuwa. Idan ana son a ci mutuncinka, to lokacin sai ga an sako da wannan bidiyon ana yaɗa shi domin a ce ai wane ga abubuwan da ya taɓa yi lokaci kaza, a ƙarshe a lalata wannan abun. Yanzu musamman mata, ka kaddara idan yanzu ba ta yi aure ba, duk lokacin da aka ce maka yau an tabbatar da cewa za ta yi aure, an sa mata rana, bikinta ya kusa, to a lokacin za a saki wannan faifan bidiyon a dinga yaɗawa domin ‘yan uwan mijinta su gani, ko kuma a'a, shi mijin ya gani in bai taɓa gani ba. To daga nan mutane abin da suke so dama su hana ta ta auren. Wanda kuma yanzu gashi idan bata auren ba, za a fito a dinga cewa karuwa ne, kaza kaza, a dinga mata surutai wanda ba su dace ba. Sannan kuma lokacin da ce a'a, bari ta zo ta auren, maimakon jama'a su taimake ta su ba ta haɗin kai a samu ta auren, kuma sai kaga an ɗauko wancan faifan bidiyo ana shigo da wasu ƙaryayyaki, har ma abin da bata yi ba za a ce eh, lallai tana da shi. Domin a kwanakin baya kuna ganin abin da wata jaruma TikTok ta yi ita ma haka, wani ya fito ce yana da bidiyoyinta guda 19, kuma ɗan wasan Hausa ne, ko riga kun san shi, sai dai yanzu bai fito a fina-finai sosai saboda an daina yayinsa. Kuma wannan abin da ya faɗa a lokacin kowa ya san ƙarya ne, to amma jama'a da dama sun yarda tunda ya ce yana da shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.